Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko bari mu fara da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka yi wannan taro lafiya, muka gama shi lafiya. Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya, Allah ya huta gajiya. Kuma Allah ya sa wannan taro ya zama sanadi na haɗin kai da ci gaba da warware matsaloli da suka addabi wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Na biyu, ina so na yi amfani da wannan dama a matsayina na ɗaya daga cikin wakilci da shugaban ƙasar Najeriya ya yi na mutum bakwai na mu zo mu jajantawa mutanen jihar Kano a kan wannan asara da jarrabawa da suka samu kansu. Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya kiyaye afkuwar irin wannan al'amari a gaba da ko'ina ma. Na uku, wanda mutane suna ta yi mun magana, suna ta turo mun maganganu na abokina, ɗan uwana, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, akan maganganu da ya yi yau ɗin dai ranar 16 ga watan 2, 2026. Ina ganin ko bayan taro ne ko kuma gama taro. Mutane suna ta mamaki, suna ta tambaya ta me ya faru ne. To ni dai gaskiya ban san me ya faru ba Alhassan ya je yi wannan magana. Abin da na sani, mun yi meeting jiya a gidan gwamna, an tattauna abubuwa saboda kwamiti da aka kafa, wanda ina ciki, na mutum bakwai, wanda zai tattauna ya kawo yadda za a samar da shugabanci a mazaɓu da local government. Wataƙila abubuwan da aka tattauna jiya shine bai yi wa Alhassan daɗi ba, wanda duk abin da aka yi an yi shi ne akan maslaha da daidaito, kowa aka ce ya haƙura. To ni wannan abu bai zo mana da mamaki ba, domin duk na kusa da mu da abokanmu gaba ɗaya, wanda abota ta sa mun kusa zama 'yan uwa ma gaba ɗaya, muna tattauna irin halin da wannan aboki namu Alhassan Ado yake ciki. Wannan ya sake tabbatar mana cewa Alhassan Ado, abin da muke zargi ya tabbata akan Alhassan. Alhassan yana da matsaloli kwarara guda biyu, wata cuta guda biyu, kuma dole ne mu tsaya tsayin daka mu yi addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa maganin su. Ɗaya tana da wuyar warkewa, ɗaya kuma addu'a da neman magani zai iya warkar da ita. Ina kira ga abokanmu da masoya da dangi, ɗan uwa da abokan arziki, mu matsa da yi wa Alhassan Ado ruƙiyya akan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ganar da shi, Allah ya farkar da shi, Allah ya ƙwace shi daga halin da yake ciki. Ina kallon abubuwa da suka yi ta faruwa baya shine suke taruwa akan Alhassan har ya je yana aiwatar da irin waɗannan abubuwa. To ina roƙo, ina kira ga mutane, musamman magoya bayan mu, kada wanda ya yi ƙoƙarin mayar da Alhassan Ado martani. Alhassan abokinmu ne, Alhassan shugaba ne, a yi masa haƙuri, a yi masa uzuri, Allah ya raba shi da abin da ke damunsa. Kuma ina so dukkanin mutum da ke mu'amala da Alhassan Ado ta kusa ko ta nesa, to abubuwa guda biyu muke roƙo a wajensa: haƙuri, a yi haƙuri da shi. Duk abin da zai faɗa a yi haƙuri da Allah da Annabi a bashi. Ƙaddarawa ce, kowa zai iya faɗa cikin wannan ƙaddarar. Na biyu, a taya shi da addu'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya farkar da Alhassan Ado ya daina irin wayannan abubuwan da yake yi. Wannan shine, abokai, masoya, yan uwa na kusa da na nesa, abin da muke roƙo a kai. Abu na uku shine, dan Allah mutane su daina ƙoƙarin tsokanar Alhassan Ado, dan kar ya je ya fara duka. Da Allah da Annabi, za mu ci gaba da tattaunawa da abokanmu ganin yadda za mu dakatar da wannan ɗabi'u da haluwa na Alhassan Ado cikin girmamawa da soyayya. Alhassan abokinmu ne, goben nan zaka ga mu tare da shi. Ba ma haka ba, yanzu a yau ɗin nan akan duro ya zo yana yabon mu, yana Kano ta Kudu ana cewa sai Kawu, Kano ana cewa sai Abba. Ka kuma je kan duro an je na faɗar waɗannan maganganu. Da haka da Allah da Annabi, musamman malamai, ‘yan uwanmu, iyayenmu, ɗaliban ilimi, a tsamo ayoyin nan na ruƙiyya, mu zo mu tsaya wa Alhassan da addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa Alhassan ya daina irin waɗannan abubuwan da yake yi. Alhassan ba zai fahimta ba, ba kuma zai yarda cewa yana cikin wani yanayi ba, dama haka siffar take. Amma mu da muke kallo da wanda yake kallo a gefe ya sani cewa akwai matsala. Da Allah a yi haƙuri, kada ko da wasa wani da sunan wai muna tare da shi mu ji ya mayar da Alhassan martani. Addu'a da haƙuri shine abin da Alhassan yake nema. Go again ɗan Ado, go again ɗan Ado, don magana da ya fi so ya ji kenan a duniya, ya tabbata akan wannan kujera har ya mutu ta House of Rep, Tudun Wada da Doguwa.
Again, again and again, abokina. Na gode.